Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na shiga kicin ne lokacin ya tari numfashina da hanzari, to ban yarda ba. Kar ki ƙara maimaita irin haka. Ki kular min da 'ya'ya, so samu ne duk inda za ki sanya ƙafarki to suna biye da ke. Murmushin dole na saki taƙaitacce, to ranka ya daɗe, insha Allahu za a kula. Shi ma murmushin ya yi mini kafin muka yi sallama. Tea kawai na fito na haɗa wa su Ashraf da suka fara yi mini kukan yunwa. Suka sha suka kwanta. Har Jiniyo ya dawo Asiya bata gama girki ba. Ranar na karɓi girki da wuri na kammala komai kafin sallar Magrib na gama duk abin da zan yi, na yi wanka na yi wa ‘ya'yana na yi sallah. Kana muka fito falon. Asiya tana zaune ta ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya, na yi mata sannu duka na san ba lallai ba ne ta amsa. Haka muka yi zaman kurame har Auwal da Jiniyo suka dawo daga masallaci. Sannu da zuwa ne masa Ashraf ya rungume ƙafar Jiniyo yana ƙyalƙyala dariyar farin ciki. Auwal ya ɗaga Ashfat sama yana sakar mata da murmushi. Sai da ya zauna ya ce, ‘'yan biyu kyautar Allah. Tsakin da Asiya ta buga shi ya ja hankulanmu zuwa gare ta. Fuskarta a murtuke babu alamar hasken annuri a tattare da ita. Ta furta, ɗan ɗayan ma ai kyautar Allah ne. Wace irin magana ce wannan Asiya? Tunatar da kai abin da ka manta ne domin haihuwar ɗan ɗayan ma wasu neman sa suke yi ido a rufe. Bai ce da ita komai ba illa kaɗa kansa da ya yi yana mayar da hankalin shi ga Ashfat. Jikina gaba ɗaya ya yi sanyi ƙalau na rasa gane me yake faruwa. Sai da na yi wa kaina alƙawarin ba zan taɓa miƙe ƙafa ina ji ina gani damuwa ta kassara ni ba. Dole na samar wa kaina mafita ko ta wane hali. A cikin biyu dole ɗaya ya faru. Me aka dafa ne yau a gidan? Muryar Auwal ta katse mana hanzari tare da dawo da ni cikin hayyacina daga karatun wasiƙar jakin da na tsunduma. Tuwon shinkafa ne da miyar yakuwa. Ya yatsuna fuska cikin yanayin son zolaya ya ce, bari dai na ga ko zan iya cin wannan jagwalgwalon naki a cikina. Ya ƙare zancen yana ɗage wa Jiniyo ido guda, kana ya miƙa masa hannu suka tafa. Murmusawa na yi, ai kuwa in dai haka ne sai a bar ni da jagwalgwalona ba sai an ci ba. Dariya gaba ɗayansu suka sanya. Gobe idan Allah ya kai mu, Lamiɗo zai koma. Na biya ta gidan da na taso daga aiki. Na jinjina masa kaina, Allah ya kai mu ya kuma kai shi lafiya. Amin ya amsa da shi yana ci gaba da faɗin, Asiya ban ji kin ce komai ba. Tsiririn tsaki ta ja, ka daina sako ni a cikin maganar ku. Tana kaiwa aya ta miƙe da nufin barin cikin falon ya dakatar da ita. Koma ki zauna za mu yi magana. Kamar ba za ta koma ba sai kuma ta koma mazauninta ta zauna. Abdul, riƙe su Ashraf ku je ɗakinka. Ku yi wasa kafin lokacin sallah ya yi. Ya faɗa yana dire Ashfat da ke kan cinyarsa. Jiniyo ya riƙo hannunsa suka wuce ɗakinsa. Shiru ya karaɗe ilahirin falon na wucin gadi kafin Auwal ya katse shi ta hanyar yin gyaran murya. Yana zarcewa da faɗin, menene matsalar Asiya? Ta ina take kuma ta yaya zan shawo kan lamarin? Ina son zaman lafiya a cikin gidana, ina son gidana ya kasance wajen samun nutsuwata a koyaushe. Ina son matana su zamo ababen da za su wanzar da farin ciki a cikin raina. Amma na ga kamar yanzu ke duk waɗannan abubuwan ba sa gabanki kuma ba su dame ki ba. Menene yake faruwa? Ya ƙare zancen da jefa mata tambaya cikin kukan da ya zo mata nan take ta sauke idanunsa a kanta. Wallahi ina matuƙar son ka ne Auwal. Ina kishin ka irin wanda ban taɓa zaton ina yi maka irin shi ba. Sai bayan da aka shigo da Aisha gidan nan a matsayin amaryarka. Wallahi zuciyata kullum cikin ƙuna da raɗaɗi take. Idan na tuna kai da Aisha a yanzu matsayin ma'aurata kuke. Da ƙyar ta ƙarashe zancen saboda matsanancin kukan da ya zo mata da wani irin hanzartaccen sauri mai kama da walƙiya. Ya zamo daga kujerar da yake kai ya dawo kusa da ita.
A gigice ya kamo hannunta. Menene abin kuka, Asiya? Don Allah ki daina. Bata ɗaga kai ta kalle shi ba kamar yadda bata tsagaita kukan da take yi ba. Ya ƙara sassauta amon muryarsa, me kike so yanzu a yi? Sai a lokacin ta ɗago rinannun idanunta da suka sauya launi, ta sauke a bisa fuskarsa da yake bayyanar da rashin natsuwar da yake ciki. Komai na ce ba za ka aikata ba. Ya lumshe idanunsa kana ya buɗe su, insha Allahu matuƙar bai fi ƙarfina ba. Ina son ka sawwaƙe wa Aisha. In ka aikata hakan, na yi maka alƙawarin ni kuma zan riƙe su Ashraf. Kallonta kawai ya ci gaba da yi bakinsa yana rawa. Sai dai ya kasa cewa da ita komi. Ta zare hannunta daga cikin nashi, hawaye suna ci gaba da kwaranya daga idanunta. Ta ce ba za ka iya ba ko? Shi kenan Auwal. Yunƙurawar da za ta yi ta miƙe shi ya sanya shi cafko hannunta ya fusgo ta da ƙarfi ta faɗo kan kujerar. Me yasa za ki yi min haka, Asiya? Bayan kin kika bani goyon baya ne wannan auren, amma yanzu kike ƙoƙarin jefa rayuwata cikin tsaka mai wuya. Tsam na miƙe saboda yadda nake jin numfashina yana cushewa waje guda. Bakina ya bushe har na gaza samun yawun da zai taimaka mini wajen sarrafa harshena. Idanuna suka fara gano mini abubuwa da suke gabana dishi-dishi. Jiri yana ƙoƙarin maida ni. Na zube a ƙasa, na dafe kaina. Dakata Aisha. Iya abin da kunnuwana suka jiyo mini kenan, sai dai na rasa tantance mamallakin muryar. Da ƙyar na yi nasarar ɗaga ƙafata da ya gagare ni ɗagawa. Ikon Allah ne ya kai ni cikin ɗakina ba domin na san inda nake cilla ƙafata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kaɗai na iya furtawa yayin da nake zubewa a bisa gadona. Ƙirjina yana dakan lugude. Har haƙorana suka datse harshena. Furucin Asiya sai dawo mini yake yi cikin kwanyata. Idanuna suka soye ƙas ta yadda na gaza tsiyayar da ko ɗigon ruwan hawaye daga idona. Numfashina yana hawa yana sauka tamkar mai ɗauke da lalurar cutar asma. Kamar daga sama na ji an taɓo fuskata da ta jiƙe sharkaf da hawaye. Na yi firgigit na buɗe idanuna tare da tashi na zauna. Ganin Auwal zaune a gabana ya kafe ni da ido, ya tursasa mini sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya mai nauyin gaske. Bacci kika yi ne? Na murtsike idona domin ban san lokacin da baccin da ya shammaci kumburarriyar idanuna ba. Na dai kwanta ne kawai. Bai ce da ni komai ba illa gyara zamansa da ya yi ya sadda kansa ƙasa. Yana faɗin, ban san ta yadda zan fara yi miki bayani har ki fahimce ni ba Aisha. Amma na zaɓi na fara da baki haƙuri bisa abin da ya faru. Don Allah ki yi haƙuri. Na ɗaga masa hannu na alamar ba na son jin komai daga gare shi. Babu abin da ka yi mini wanda za ka bani haƙuri. Hasali ma ni ya dace na baku haƙuri bisa shigowa rayuwarku da na yi. Don Allah Auwal ka sawwaƙe mini matuƙar hakan zai dawo da farin ciki da zaman lafiya a cikin wannan gidan. Tun da na fara zancen ya zura mani ido har na kai aya, ya jinjina kansa. Ba zan iya aikata hakan ba kuma ke ma ina son ki sa a ranki cewar hakan ba mai yiwuwa ba ne. Roƙon da nake son na yi a gare ki shi ne ki yi min alƙawarin za ki taimaka min wajen gyara gidana. Jikina gaba ɗaya ya sanyi ƙalau har na rasa abin da zan ce da shi, na fashe da kukan da ya zo mini a bazata. Ya janyo ni jikinsa yana aikin lallashina. Har yanzu gani nake yi kamar mafarki nake yi. Amma a rayuwa irin ta zahiri, Asiya ba za ta aikata hakan a gare ni ba. Ki yi haƙuri, insha Allahu komai zai wuce. Ki daina wannan kukan domin idan kina yi gaba ɗaya gwiwata sarewa take yi. Sai na ji tamkar na gaza ne daga alƙawarin samar miki da farin cikin da na yi. Kar ki saka abin da Asiya take yi a cikin ranki balle har ya dame ki. Na fi tunanin wasu ne suke zuga ta, akwai kuma yiwuwar shaiɗan yana son dasa mata wani mugun tunani a cikin ranta. Don haka ina mai baki haƙuri. Kaina kawai na gyaɗa masa saboda kukan da ya ci ƙarfina ya gama galabaitar da ni. Na ɗago kaina da ƙyar, ban yi sallah ba. Ya ɗan waro idanunsa, kin kuwa san yanzu ƙarfe nawa? Bai jira abin da zan ce ba ya ci gaba da cewa ƙarfe 11. Na zaro ido ina durowa daga kan gado da sauri.
Banɗaki na nufa na wanke fuskata kafin na ɗauro alwala na shimfiɗa sallaya na tada sallah. Har na idar yana zaune inda na bar shi bai ko motsa ba. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci hankalin shi baya tare da shi. Tuni ya yi nisan zango. Sai da na zame hijabin da ke kaina na dawo kan gadon na zauna, ya ɗago kansa. Ya kallo ni yana ƙoƙarin ɓoye damuwar da yake cikin ransa ya ce, mu je mu kwanta ko? Su Ashraf fa? Suna ɗakin Jiniyo, a can za su kwana kawai. Ban ce komai ba ya ja hannuna na miƙe muka fice daga ɗakin. Shi ya rufe ɗakin kana muka wuce ɗakinsa. Haka kwanaki 2 suka shuɗe ba ma ga maciji da Asiya, ita da su Ashraf kuwa tamkar annabi da kafiri. Duk da lamarin yana damuna a raina, babu yadda na iya face na ci gaba da kai kukana ga Allah domin na yarda shi kaɗai yake da ikon yaye mini damuwar da nake ciki. A cikin wannan halin Auwal ya kai su Ashraf makaranta, duk wani abun da ake nema ya biya da kuɗin aljihun shi. Ya kuma hana ni yi musu godiya domin a cewarsa ko da ran Abdulhamid ko babu su ma 'ya'yansa ne, ba su da bambanci da Jiniyo a idanunsa. Fitowa ta daga banɗaki kenan na ji ihun Ashraf. Na ji shi har cikin kwanyata, da sauri na fito nesa keke ganin yadda Asiya ta zage ƙarfinta. Tana saukewa Ashraf wayar cajin da ke hannunta. Na kasa yin gaba kamar yadda na kasa dakatar da ita, idanu kawai na zuba mata. Har ta yi don kanta ta gaji, ta sa ƙafa ta tunkuɗe shi gefe. Daidai lokacin da sallamar Adda Abida da shigowarta falo ya faru a lokaci guda. Subhanallahi, lafiya? Ta furta a kiɗime ganin yadda Ashraf yake kukan jikin shi har rawa yake yi. Ban iya amsa mata ba illa isa da na yi na ɗago Ashraf na saɓa shi a kafaɗata tare da riƙo hannun Ashfat. Adda, mu shiga daga ciki. Na faɗa ina mai da duba na ga Adda Abida da har yanzu take tsaye tana jiran amsar tambayata. Yunƙurin furta wani magana da ta soma yi ya sa ni saurin tarar numfashinta. Mu shiga daga ciki don Allah. Na furta tare da jan hannun Ashfat da sauri saboda hawayen da yake ƙoƙarin ƙwace mini. Ta rufa mini baya har cikin ɗakin, kwantar da Ashraf na yi, na ce bari na kawo miki ruwa. Ta riƙo hannuna, dawo ki zauna mu yi magana. Na rintse idanuna, hawayen da nake ta ƙoƙarin matsewa suka gangaro bisa kuncina. Na koma inda na tashi na zauna ina sadda kaina ƙasa. Wai me yake faruwa ne a cikin gidan naku? Babu komai Adda. Na amsa mata ina ƙoƙarin haɗiye kukan da yake taso mini. Kai tsaye ta ƙaryata abin. Kalaman nawa ta hanyar faɗin ban yarda ba Aishatu, domin hawayen da suke zuba daga idonki kaɗai ya isa na gane cewar akwai wani abin da kike ƙoƙarin ɓoye mini. Tabbas fuskarki ta bayyanar da labarin zuciyarki. Na sauke numfashi da ƙarfi na ɗago kaina da nufin cewa da ita wani abu. Ta ɗaga mana hannunta. Faɗa kuka yi da Asiya? Ko kuma wani saɓani kuka samu? Ki ga fa har na shigo ko kallon arziki ba ta yi min ba, balle ta gaishe ni. Anya kuwa akwai ƙamshin gaskiya a cikin zantukanki? Na kaɗa kaina, ni dai a iya sani na babu wani abu da na aikata mata na laifi. A cikin sani na ko kuma saɓanin haka. Ta tsira mini ido tamkar ɗan sandan da ke titsiye mai laifi a ƙoƙarin gano gaskiyar da yake ɓoye. Sai ta ɗau lokaci kafin ta furta, shi mijin nakun yana da masaniya akan abubuwan da suke faruwa? Gaba ɗaya tunanina ya tsaya cak, na gaza samun abin da zan faɗa mata na fitar da kaina. Ina jin ki. Amon muryarta ya katse mana hanzari, na sauke tagwayar ajiyar zuciya kana na samu zarafin faɗin Adda, ki yarda da ni, babu wani abin da yake faruwa. Da sauri ta datse numfashina, babu komai ɗin ne na shigo na tarar da ita tana yi wa yaron nan wannan uban dukan tamkar tsohuwa ta samu shantu. Wasu sabbin ƙwallar suka ƙara ciko mini kurmin idanuna. Adda, in yaro ya laifi kam ai dole a hukunta shi, kuma ke ma kanki fa kin san halin Ashraf baya jin bari. Ta watso mini kallon da ya tursasa mini mai da kaina ƙasa. Babu wani halinsa da na sani na rashin ji. Har ma yaushe yaran nan suke sakin jikinsu a baƙon waje, balle har a ce sun yi wani ƙiriniya. Na yi shiru har ta gama bambaminta ta gama, ban ce da ita uffam ba. Na tashi na je na ɗauko mata ruwa na tsiyaya mata. Ba ta sha ba illa jan Ashraf da ta yi a jikinta da har yanzu yake sauke ajiyar zuciya. Ta ɗaga rigarsa tana faɗin, "Oh, ni Abida ta irin wannan duka haka? Ai ko babba inda tausayi ba za a yi mishi ba balle wannan tatsitsin yaron." Don Allah Adda ki bar wannan maganar.
Na faɗa yayin da nake zama kusa da ita, bata ce da ni uffam ba illa ɓallo mana hararar da ta yi. Ko gaisawa ma ba mu ba. Ya mutanen gidan, ina su Ummi fa? Babu wani gaisawar da za mu yi. Kin ga ni tafiya ma zan yi. Ba zan iya jurar wannan takaicin ba. Ta miƙe tsaye tana gyara hijabinta ta ci gaba da faɗin, tun da kin ce babu komai, kin zaɓi ki ɓoye damuwarki a cikin ranki kina tunanin za ki iya samarwa kanki mafita, to shi kenan. Ko ma menene idan ta yi tsami za mu ji. Amma shawarar da zan baki, kar ki kuskura kawaici ya sanya ki zuba ido kina gani ana ƙoƙarin kashe miki 'ya'ya. Ni ma miƙewa ne haɗi da cewa, haba Adda Abida, don Allah ki yi haƙuri mana, ki zauna na sanar da ke abin da yake faruwa. Babu musu ta koma ta zauna, sai da na zauna na sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya kafin na sanar da ita komai. Ban ɓoye mata ba duk irin sauyawar da Asiya da ta yi. Ban ɓoye mata ba domin a yanzu babu abin da na fi buƙata kamar shawararta. Ta riƙe haɓa, turƙa shi. Lallai mutum abin tsoro ne. Asiya ce duk take aikatawa waɗannan abubuwan? Ta nuno ni da ‘'yar manuniyar yatsanta. Anya Aishatu ba kishi ba ne ya rufe miki ido? Kike son yi mata ƙage da ɓata ta? Na rantse da Allah Adda, duk abin da na faɗa miki gaskiya ne. Babu ƙage ko kuma sharri a cikinsa. Ta jinjina kai fuskarta da maɗaukakiyar mamaki ta soma faɗin, caɓɗijan. Ke kuma yanzu a wane matsaya kike kenan? Ko dai za mu dangana da sanar da su Baffa ne? Gaba ɗaya basira ta ce ta ƙare. Na rasa ta inda zan shawo kan lamarin. Ta yi ɗan jim kafin ta ce, ki yi ƙoƙarin ganin kin gano laifin da kika yi mata da ya sanya ta sauyawa. Kar ki sake ki buƙaci saki daga wajen Auwal ko me zai faru. Idan ta ci gaba a haka to ke ma buɗe idonki za ki yi, ki yi fito na fito da ita. Jikina gaba ɗaya ya sanyi ƙalau, ta miƙe tana ƙara maimaita min cewar tafiya za ta yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.